Wace hikima?
To bayan ka sami shi wannan Musa Ilyasu, ka san a kwanakin baya an dakatar da zagayen kamfen na jam'iyyar APC din zuwa sassa daban-daban bayan an je an yi na masarautar Gaya kenan.
Wanda aka kaddamar.
Yawwa. To an same shi?
Eh, to ina muna dai ƙoƙarin samun sa.
To katsam sai maka ji labarin a kasan kowace shige an musu jagora wanda zai tafi da harkokin kamfen ɗinsu, musamman Kano ta Kudu, sai aka danka ta masarautar Rano kenan, za a ce masarautar Rano, sai aka danka ta a hannun Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda shine shugaban masu rinjaye na tarayyar ƙasa a jam'iyyar APC. To mun ji raɗin cewa ana nan an fara shirye-shirye na gangamin yawan yaƙin neman zaɓe a masarautar ta Rano.
Ta Rano, na'am.
To ban sani ba, barin jaraba an gani ko zan sami a Sufi ko da Sufi mai bashi yawwa, shi mai taimaka masa na musamman harkar yaɗa labarai ba.
Alhassan Ado ko kuma shugaban kwamitin ko kuma shi mai taimaka masa kan harkar yaɗa labarai,
Mu ji a me ke ya zurfin shirye-shiryen nasa ya kasance kuma ya abin yake. Barin gani ko zan iya samun sa yanzu kafin ka sami shi Honorable Musa Iliyasu a Kwankwaso. Ka san harkun
Ka san to kafin ka samu shi a wurin, ka san shi kansa ɗan takarar a Masar dattawa a Kano ta Tsakiya, Sanata AA Zaura, a jiya ana magana kamar ya ji wata ta'aziyya, to amma daga bisani Yau aka samu wani hargitsi wanda a kan hanyarsa ta koma gida, wanda na so a ce mun samu yau wato.
an samu ɗan hargitsi. Yawa, salamu alaikum Sufi, kana tare da mu kai tsaye daga gidan talabijin Abubakar Rimi a inda ake ganin mu kai tsaye, kuma na sa ka a wato inda za su aje bayanai daga ɓangaren Kaduna tana jika kuma tana tare da kai.
Mm.
A Awal Sufi, a duba da cewa bayan gwamnati, bayan jami'ar APC ta ƙaddamar da gangaminta a masarautar Gaya, aka dan jinkirta, yan sai muka jibillar ana sare za a yi wani gangamin a masarautar Rano, kuma har an hango ma shi mai girma shugaban masarautar masa tare ƙasa ta wani Alhassan Ado Doguwa a masarautar ta Rano wajen gabatar da shi wannan, wajen yin shirye-shirye don gabatar da ganin an yi wannan shi taro lafiya, an gama shi lafiya. Ya tsarin ya abin yake ne su a Awal Sufi?
A wannan abu da ya faru, ko kuma ce gangami da za a yi, ba wai gangami ne na taron 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Wannan an haɗa shugabannin jam'iyya da dattawa waɗanda suke shiga sako da lungu ko kuma suka je masarauta domin su nemi tabarraki, su kuma gaya wa masarautar tarar cewar ga abin da ya kawo su na neman tabarraki da addu'a domin a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma babu wani abu bayan nan sai addu'o'i da ake yi domin a samu zaman lafiya kuma don a yi zaɓe lami lafiya. A tun a kwanakin baya mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa Sardaunan Rano Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, a matsayin jagoran jam'iyyar APC na yankin masarautar Rano. Masarautar Rano nan ta haɗa Rano, Kibiya, Bunkure, Kiru da Bebeji, Tudun Wada da Doguwa da kuma
Ƙananan hukumomi dai guda 10.
Da kuma Garin Malam. To waɗannan ƙananan hukumomi su suka jawo aka tattaru aka yadda da wannan shugabanci nasa, kuma yana bi masarautar da kuma wato ainihin garin dukkanin hakimai domin a bayyana musu ga abin da yake akwai na cewar wannan jam'iyya ta APC tana so a yi addu'a da kuma neman haɗin kai da goyon bayan masarautar domin a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
To na san kuna da labarin cewa a yau ne dan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP ya shiga karamar hukumar Tudun domin buɗe ofishin jam'iyyarsa a can. Ya kake ganin tare, ya kuka ji zancen wannan taro da kuma yadda abin ya kasance?
Ni ba ni da labarin wancan taro da kake bayyana cewar a wata jam'iyya ta yi a wani waje. Amma dai a nan karamar hukumar Doguwa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya raba kafakin arziki, ya raba motoci da babura da kuma injinan markaɗe da kekunan ɗinki da makamantansu da takin zamani wanda dama ya saba yi. Yanzu akalla sama da mutum 4,000 aka ba waɗannan kayayyaki a yau ɗin nan, wanda kuma ya bayyana cewar dukkanin bayan kwana 7 ko sati 2 za a zo a ci gaba da yin wannan kafakin arziki. Kuma ana nemo Manya-manyan hukumomi na gwamnatin tarayya da sukan zo su koya al'umma sana'a domin su zama duk masu dogaro da kansu. A kwanakin baya an gayyato wasu hukumomi na hukumomin gwamnatin tarayya, sun zo sun koyar da harkar kiwon kaji, sun koyar da harkar kiwon noma, sun koyar da harkoki na al'amuran rayuwa daban-daban domin al'umma su ci gaba. Wannan dukkaninsa yana ɓangaren ci gaba da shi shugaban masu rinjayen, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yake nemo al'ummar waɗannan yankuna. A jiya ma mun je asibitin Malam Aminu Kano da shugaban masu rinjayen, inda ya ba su gadaje guda 50. Bayan nan kuma ya yi ayyuka a cikin asibitin Malam Aminu Kano. Har ma na jiyo shi babban likitan asibitin yana dattashashe, yana cewa tun da suke a jihar Kano ba su taɓa samun mutumin da ya zo ya gurfana a gaban asibitin yana cewa
Sufi, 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 sai kun biya kuɗin talla, Sufi, sai kun biya kuɗin talla, Sufi.
To, muna
Sai kun biya kuɗin talla.
Muna godiya. Muna godiya.
Da muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode, madalla, madalla.
Ina ga.